Me za ka ce game da ɓullen wani faifan bidiyo da aka gani na ɗaya daga cikin 'yan takarar shugabancin ƙasa, musamman ɗan takarar Labour kenan, a Peter Obi, da aka gano shi a coci yana kuma kira ga mabiya addininsa na Kirista da su miƙe su karɓi ƙasarsu Najeriya a zaɓen 2023?
Ni wallahi bai mamaki ba. Tun da Obi ya fito yana neman shugabancin ƙasar nan, na san cewa Obi bai ma san me aka ce ma shugabancin Najeriya ba. Shi ganin sa yake da yayi shugabancin Anambra, gani yake Anambra daidai take Najeriya. Ko a Anambra in ka je ka bincika, bakin jini gare shi. Me bakin jinin sa? Cocin sa na Katolika sai da ya fifita shi fiye da kowa. Ma'aikatan jiha sai da ya fifita 'yan Katolika fiye da kowa. Sannan sai da ya rasa gaba ta ƙiyayya tsakanin cocin shi na Katolika da sauran cocina a jihar sa kenan. Sannan a nan ya dai fahimci cewa in ba ya shigo da ƙiyayya ta addini ba, da fajirci na addini ba, da guba ta ta addini ba, ya san ba inda zai kai. Abin tambaya ma shine, in ka ce Kirista ya tashi a kwaci ƙasar Najeriya, yaushe Najeriya ta zama ƙasar Kirista? Ina ce dukkan nan wurin 'yan ƙasa ne. Yaushe aka farka aka ce Bahaushe, Bafulatani, ɗan Maiduguri, ɗan Kanuri, Babole da sauran mutane, yaushe muka zama baki a Najeriya har da zai ce wai Kirista ya tashi ya kwaci ƙasarsa? Shi ya taɓa ganin an kwaci ƙasa a lokacin demokuraɗiyya? Ba a ƙwace ƙasa a demokuraɗiyya, mulki a cikin akwati ake ansassa. Amma dai mun gode Allah da ya faɗi haka. Mun farka, idan mu ya buɗe cewa yana cusa ma Kiristoci ra'ayi wa'anda akasari ba su da ra'ayin. Kowane kiristan ƙasar nan, da mai hankali da mara hankali, ya san cewa ƙasar nan tamu ce ba tasu ba. Ƙasa ce ta kowa, gamin dambiza ne, ka zo na zo ne, Allah ya haɗa mu. Amma so yake dasa masu da guba ta ƙiya. Dan na ga wani ma yana cewa su matsalar su har sun riga sun ci zaɓe, amma matsalar su INEC. To kaga wanda ke da irin wannan tunanin cewa kafin ma ranar zaɓe ta zo, kafin a jiho ƙuri'a, wai har sun ga cewa Obi ya faɗi, kuma suka ce wallahi ba za su yarda ba saboda INEC ta masa ha'inci. Mai irin wannan tunanin, kai ka san cewa ba zaman lafiya yake nema ba. Duk wanda ke da hankali ya ɗauki Obi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa mai yanci neman shugaban ƙasa, amma wanda zuciyarsa Biyafara, idanuwansa Biyafara, harshen shi Biyafara, ƙwaƙwalwarsa Biyafara, in ka amince mashi Biyafara, sai ya kai ka sai ya baro ka.
Masu kare wannan da'awa tashi na cewa to ai su ma sauran 'yan takara musulmi ana nuno su a masallaci, su ma suna kuma magana da jagorori na addinin musulunci, tamkar siyasa ce Peter Obi yayi, don haka kamar yadda su ma musulmi ake nuno su a masallatai da wuraren wa'azi.
Ba inda wani, kuma ina kalubalanta ko 'yan jarida, ba wani ɗan musulmi ko ina yake a kawo mani murya ko ta hoto ko ta baka inda aka samu wani malami ko wani shehi ko wani shugaba ya ce musulmi ku tashi ku ƙwace ƙasarku ta Najeriya, ƙasar musulmi ce. Ƙarya ne. Babu wani musulmi mai hankali wanda zai ce maka Akwa Ibom ƙasar musulmi ce, Delta ƙasar musulmi ce, Ebonyi ƙasar musulmi ce, Anambra ƙasar musulmi ce, Plateau ƙasar musulmi ce, Benue ba zai gaya maka haka ba. Saboda mi? Ya san gaskiya, ya san tarihi, ya san daidai. Shi kau ga kalaman Obi bai san tarihi ba, bai san daidai ba, yarinta na tare da shi. In baccin yarinta da rashin sanin tarihi da kuma rashin kana'a da kamun kai, ya za ka farka ka ce wai Kiristoci sa su kwaci ƙasarsu? Yaushe a ci ƙasar Najeriya ƙasarsu ce? Sannan in ya ce ƙasarsu ce, mu 'yan haya ne, a ba mu agreement ɗin mu na haya, shekara nawa ya rage mana mu ƙasa, sai mu bari.